To jama'a, kamar da kuke gani dai, ga duk wanda yake so samu wato like na Facebook wato 1000 ko wani hoton shi, wato shine ya kalla wannan bidiyon wato ya zuwa ƙarshe. Ga duk wanda baya kallon bidiyo zuwa ƙarshe, dan Allah ya taimaka ya daure ya kalla wannan bidiyon zuwa ƙarshe, domin yawanci a cikin bidiyo a sai a ƙarshe ne ake yin abin da ya kamata wato a cikin bidiyon. Shine dan Allah ku kalla bidiyon ne zuwa ƙarshe. Ga duk wanda kuma sayo ne sabon zuwan shi channel ɗin nan, ya taimaka da mana alamar subscribe ko kuma ya danna mana ƙararrawa domin sanar da shi da zarar mun ɗora bidiyo. Yanzu bari mu shiga cikin bidiyon mu nuna muku yadda za ku samu wato like na Facebook guda 1000. Kamar yadda kuke gani, za mu je ne mu ɗauki wannan application. Kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin da akwai shi a cikin Play Store, amma yanzu da ke sa ba da like 1000 da yake yi, yanzu 'yan Google sun yi reporting ɗin shi, kuma sannan an cire shi daga Play Store. Yanzu sai dai mu shiga cikin Google mu yi downloading ɗin shi. Yanzu sai mu zo mu shiga cikin Google namu kamar da kuke gani, sai ku zo searching box naku, sai ku yi searching ɗin wato kamar haka, ipental.net, kamar da kuke gani, sai ku yi danna go. So sorry, kamar bari mu yi ƙara searching da. So kamar da kuke gani haka, ipental, sai mu yi searching, sai ku ɗan bashi lokaci, bari mu ɗan jira shi. So kamar da kuke gani, sai ka mana wato fuskan website ɗin kamar haka, ipental, kamar da kuke gani gashi nan a rubuce. Sai ku zo sai ku yi scrolling wato zuwa ƙasa kamar da kuke gani, download ipental abun nan, click APK 2020 latest version. Za ku na clicking zuwa ƙasa kamar da kuke gani. Za ku iya karanta abubuwa da daga cikin application ɗin kamar da kuke gani a rubuce. Sun rubuta, sun ce factors, sun ce get unlimited Facebook likes and comment on your profile. Wato haka na nufin kenan za su baka comment, wato random comment. Za ku kalla comment mutane sun yi, sun ce hoton yayi kyau, kuma ba tare da ka san suwa suka yi comment akan hoton ba. So idan kana so kai downloading wannan iPental ɗin, zaka zo kai clicking ne wato a nan wajen kamar da kuke gani an ce download, sai ku yi clicking download. Kuma ga instruction, wato za su gaya ma yanzu in kana so kai download ɗin, kana so kai install ɗin wani application ɗin, za su gaya ma abin da ake buƙata. Kuma idan har baka san ya za ka yi ba, akwai bidiyo da suka ɗaura wato a YouTube. Za ka yi zuwa kai clicking a bidiyon nan, ka shiga ka kalla yadda ake yi a samu. Kuma sannan MB, wato nauyin MB da ake ɗauko wani application ɗin, wato MB 3 ne, MB 3 ne kacal zuwa 4. Za ka kana da shawayanka za ka ɗau application nan. Kamar da kuke gani kuma version 2.51 ne, wato zai iya yin shi kowane kalan waya ne, wayan da ake yayi da yanzu. Ko waya ƙarama ce za ta iya ta yi, za ka iya kai amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, bancin ka zo ka clicking akan download ɗin, kamar yadda kuke gani, za ka gashi ne ya ce mun download. So saboda da ke ina da shi ne, ba zan ƙara yin download ba, sai in danna wato cancel, sai in danna cancel. So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu koma cikin application ɗin, wato cikin can application ɗin, sai mu nuna muku yanda kuma kana so kai wannan nashi, kana so kai amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, bancin mun dawo fuskan, za mu zo nan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, wato mun riga da mun yi installing ɗin shi. Za mu zo mu yi clicking akan shi ne, sai mu shiga kamar haka, kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, zai muku loading, zai kawo muku wani feji da zai ce muku ku sa wato account naku na Facebook naku akai, kamar yadda za ku yi login ɗin cikin na Facebook. Kamar yadda kuke gani, zai kawo muku wata alama da za ku yi login. To sai ku yi login kamar yadda kake shiga Facebook naka, za ka sa password naka, wato ka sa kuma da username ɗinka ko kuma lambar wayarka, sai ka yi login. Kamar yadda kuke gani, yanzu wannan shine account ɗina, na riga na yi login. So zan iya zuwa in duba cikin hotuna na, ɗaya daga cikin hotuna na, sai in bashi like. So kamar yadda kuke gani, zan iya clicking kamar a ce wannan hoto haka ya loading. Kamar yadda kuke gani, zan iya zuwa nan. Kamar yadda kuke gani, wannan dai hoton ne. Kamar yadda kuke gani, bari mu kalla likes nawa ne. Babu like ko ɗaya. Kamar yadda kuke gani, babu dai like ko ɗaya. To kamar yadda kuke gani, in za ku kula dai a wannan searching box ɗin, kamar yadda kuke gani, an sa "Want like on this", wato ina son like a wannan hoton. Sai in yi clicking in ce want, kamar kun ce min "Please wait". Kun ga kamar yadda suka ce min, sun ce "Please wait". So sun ce min ba da minti 10, ba da minti 10 zuwa wannan za su yi min wannan ina za a yi submitting ɗin wato wannan na hoto na, kuma zan samu likes ina. So sai in clicking in ce okay. So kamar da kuke gani, to duk an jima zan ƙara zuwa in dawo, sai in ga like ɗin da na samu hoton. A hankali hankali like ɗin zai ringa, an jima za ka samu 10, an jima za ka kalla ka samu har zuwa 50 haka. Kafin nan zuwa awa 1 za ka kalla kana da like kusan 1000 wato a hotonka ko wani hoto a cikin Wato account ɗinka, za ka iya zuwa ka bashi wannan like ɗin, kuma za ka like ɗin, kuma har da comment an ce yayi, kuma mutane su ce, "Wow, ya wannan yana da followers da yawa haka ne kenan?" Za su ringa yin mamaki. Za su ga kullum hoto da ka ɗora ma bai kai ya kawo ma, za ka kalla an bashi like da yawa. Kuma sannan haka ma zai ƙara samun mabiya. Kuma duk abin da ka ɗora musu ka ce mutane su bi, za ga yawanci suna yi saboda yanayin mabiya da suka kalla kana da shi. To jama'a, wannan shine da bidiyo akan yadda za ka yi ka samu wato like 1000 a kan kowane hotonka. Idan kana son bidiyo irin wayannan, to kai subscribe na wannan channel ɗin, kuma ka danna mana ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. So jama'a, a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan, sai mun sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyon mu na gaba. Wa mun gode.